Ta Aya kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idanuwan Bilal suna nuna mata cewa tabbas akwai cutarwa a ɗauko ta da ya kawo ta nan. Shi din ma zama ya ce, kamar yadda na sanar da ke, mahaifina mutumin Niger Republic ne. Aikin garuwa ya fara kawo shi Najeriya, daga nan ya faɗa harkar shushana. Bayan nan kuma sai ya soma tunanin yin gadi. A lokaci ɗaya yana sayar da ruwansa. Ana ce da mahaifina Baba tun zamanin ƙuruciya. Mahaifiyata kuma sunanta Bilkisu, amma Lami ake kiranta. Wannan ya sanya muke kiranta da suna Baba Lami. Mun yi gadi a wurin mutane da yawa, sai dai kuma ɗaya kawai ce mai kirki, wato Hajiya Binta, wacce muke kira da Momi. Da sauri ta kalle sa, kirjinta banda buga ba abin da yake. Ba mu taɓa sanin wace ce Hajiya Binta ba, dan ko sunan garin su ko da kuskure ba taɓa ambatar mana ba. Sai dai kawai mun imanin cewar ita mutuniyar kirki ce. Gaba ɗaya abin da ya shiga tsakaninsu, har san da ya gane yadda ce, har zancen auren su sai da ya zayyane mata, ya ce yana wani shu'umin murmushi. Mahaifiyarki ce ta lalata ni, Kairiya. Abin da na ɗauka haɗuwa ta da ke don na rama abin da mahaifiyarki ta mun ne a kanki. Zuwa na rayuwarki, tunda na gane ke wace ce, shiri ne. Kuma kawo ki nan ma shiri ne. Yanzu nutsuwa zaki mu yi kallo. Miƙewa tai, wallahi ka kuskura ka nuna min irin abin da kake cewa mahaifiyata tana nuna maka. Yadda dariya yayi, Your Royal Highness, me kika ce na me yake ci na baka na zuba? Ba abin da zan miki da wannan ni kam. Idan da shi ne, ai da ba zan baki labari ba. Hannu ya kai aljihunsa ya zaro bindiga. Da sauri ta ja baya, dariya ya ce, abin da zai fi baki dariya shine tana da license. Abu na biyu, idan baki zauna kin nutsu mun yi kallon nan ba, wallahi zan wulaƙanta ki. Zan tarwatsa kwakwalwarki da alburushi yanzun nan wallahi. Jikinta yana rawa ta zauna, sai gumi take, duk da akwai AC a falon. Ga fan kuma. Jone-jonen sai a laptop, sai gashi ya kunna bidiyo. Tashin nishin da Kairiya ta ji ya hana ta ɗago kanta, sai da ya ɗaura bindiga a saman kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kalmar da take ta furta ganin fuskan mahaifiyarta raɗam. Tana saman nails nata tana aikin baiwa Bilal blowjob. Haka ya tilasta ta kallo, sai kuka take tana toshe bakinta. A gaban idonta ya wangale kafar mahaifiyarta. Ya kafa baki ya tsotse farjinta ta tas, sai surutai take da nishi. Daga bisani ya hau kanta, sun fi awa 3 yana kunna mata videos. Tun tana kukan hawaye mai sauti har ta da tana soke ajiyar zuciya. Kallanta ya ce, nan gidan gidana ne na musamman da mahaifiyarki ta gida muke zuwa muna cin iskancin mu kamar yadda kika gani a videos ɗin nan. Bayan ta gaji da biyan kuɗi a hotel. Mahaifinta a yanda na kula mai kuɗi ne. Dan ta bibi tarihinta, tana da dukiya kam. Daga ranar da na san ita multibillionaire ce, daga ranar na soma ƙudurin ɗaukar fansa ta hanyar cinye rabi da kwatan dukiyarta, wanda hanya ɗaya ce da ni ta wannan videos ɗin. Bata san duk inda muke masha'a da ita ba, ina da cameras da recorders a zuba ba. Ba za ki hana ni in kwaci dukiyata ta hanyar videos ɗin nan ba wurin uwarki. Ta cinye min ƙuruciya tun ina iya yin 1 hour ko 30 minutes ban kawo ba. In ji ta sau biyar ko fi dare, har ya kai yanzu na dawo da ƙyar nake minti 20, shi ma a zagaye biyu. To ta yaya kike ganin zan gafarta wannan shegiyar? Abu ɗaya zan gaya miki, ina da abokina Ma'aruf, yana da waɗannan videos ɗin. Ko dai ki bani haɗin kai in ci ki irin cin da masoyi ke wa masoyiyarsa, ko kuma a cikin daƙiƙa ɗaya duniya ta san wace ce mahaifiyarki. Ni ba ɗan Najeriya ba ne ba, sai na gudu abuna garinmu. Kuma ni namiji ne mai naira, ko nan na zauna ba abin da za ku iya da ni. As you in those videos dai. Ba dole na mata ba. She is always asking for me. Rantse da ta bata ce komai ba. Bakin bindigar take kare ma kallo. Haka ya sanya ya ja layi a saman wuyanta yana murmushi. Ba zan yi raping naki ba, ba zan yi sex da ke da ƙarfi ba. Romantic sex za mu yi. Ko ki ba da haɗin kai ko na fallasa uwarki, abin da har ke in ya fita ba wai kurman ɗan sarki ba ko kurman bawa ba. Ko kurman bawa ba zai aure ki ba wallahi. So dabara ya rage wa mai shiga rijiya, ko dai ya shiga ta kai ko kuma ya dira da kafafunsa dan kansa. In kira Ma'aruf ne ya sake su in ciki ta ƙarfin tsiya, ko kuma ki rufa zuri'ar ki asiri in baki sex a lokacin da nake da tabbacin baki taɓa yi ba. Abin murnar ma you are just 18. Na ma so a ce a 17 na same ki. Har lokacin Kariya bata buɗe idanunta ba. Bata san wace duniya take ba, sai da ta ji saukan numfashin Bilal dab da ita, sannan ta buɗe idanta ta zube su a kansa ta ce, Bilal, ba zan iya aikata zina ba willingly wallahi. Ba kuma na so ka min fyaɗe, so nake don Allah ka yi haƙuri ka bar ni in tafi. Wallahi wannan videos ɗin kaɗai sun gama da duniyata.
Insha Allahu lahira ta tsaya ne kam, kai haƙuri ka rufa mata asiri. Kaga ita kaɗai ta maka laifi, amma idan ka ce zaka fitar da videos ɗin nan, hatta sarki ka ci masa mutunci, mu 'ya'yanta ka ci zarafin mu, kuma martabar mu ya zube kenan har abada. Miƙiya tsaye ya ta dariya, sannan sai da ya tsagaita ya ce, Khairiya, wallahi summa tallahi, a cikin biyu idan kika ga ban yi ɗaya ba, numfashi na ne ya ɗauke a yanzu. Na so na are ki, amma na san mahaifiyarki ba za ta bari ba. Yar iskan mata ce, ba za ta daina bibiya ta ba. Yadda nake son ki Khairiya, ki ma ga na kakkafe akan sai na ruguza rayuwarki, ke ma kin san abun mummunan tabo ne. Ina so in daina zina, amma ta zama jinin jikina. Yau idan na mutu wallahi wuta zani. Ta ce ta tuba ko? Fine. Ni ma na rama kura aniyar ta zan tuba ai. Hannayen ta haɗe wuri ɗaya alamar roƙo. Bilal, dan san manzon Allah kar ka lalata min rayuwa. Bilal, wallahi bana son in rasa budurci na a wannan hanyar. Bilal, na daɗe da yawan sha'awa, na kai shekaru 4 ina haƙuri, ina roƙon Allah ya nuna min lokacin aure na. Sai da abin da nake so da mijina. Ba zan juri saɓa mahalicci na ba, ba zan juri cin amanar musulunci ba, ba zan juri zaluntar ƴaƴana masu zuwa ba. Don Allah da musulunci ka bar ni da budurci na da mutunci na, ka kuma yafiye na don Allah, kar ka watsa wannan fitinan. Dariya yake yi har yanzu. I have already made up my mind. Komai na a tsare yake, ba abin da zan sauya a kanki. Yanzu haka akan videos ɗin nan na samu over 300 million a gun mamanki. So yanzu saura budurcinki. Ta kwacen budurci na tana second hand, zan ƙwace budurcin yarta. Ina second hand, what a great turning. Jikinta ne soma rawa. Zan baka more than that. Karfa mana asiri ni da ahalina. Kairiya kenan, ya san sai na mayar da ke sweetest sex machine for 7 days. Na ma miki mutunci 7 years ina bautawa tsohon gindin uwarki. Wannan kenan. Kawai kwanakin nan mood baya jin daɗi, ya rasa dalilinsa na yawan tunanin Kairiya. Tana burge shi kawai and that all. Da zaran ya tuna tsiwata sai ya murmushi, amma sai ya rasa me ke dagula murmushin can ƙasan zuciyarsa. Ko menene bai sani ba. Saura masa kwanaki 8 jal ya bar ƙasar. Ana gobe zai tafi, dole ya je garin su ko dan ya samu lambar wayarta. In ya so ta yi masa tsiwar. Haka har aka wuni Bilal bai fita ba, ta kasa koda cin abinci. Banda kuka da magiya ba abin da take masa, ta nemi hanyar guduwa har ta gaji. A yau dai bacci da yake ɓarawo shine ya sace ta. Cikin bacci ta ji ana murza mata jikinta. Ga mamakin da sana ta farka sai ta gagara hana shi yin komai. A wannan lokacin tsananin sha'awa ce take fusgarta. Can ƙasar zuciyarta tana gaya mata cewa ta yaki ce Bilal. Amma ta kasa. A gefen sa kuwa sai murmushi yake cikin ruwan sai murmushi yake yi. A cikin ruwan gidan gabaki ɗaya ƙwaya ce ta sanya mummunar sha'awa. Ba zai taɓa rafin mace ba, wannan ba tsarinsa ba ne ba. Duk da tsananin azabar sha'awar da ke addabar Riya, amma haka ta daddage ta ture Bilal daga jikinta. Allah ya lance ka Bilal, Allah ya tsine maka albarka. Na sani bani da wata mafita hannunka. Na yarda da kaddarar da ta zo kaina daga ɓangaren ka kowace iri ce. Kawai ina so ka riƙe abu ɗaya a ranka, baka isa ka cutar da ni ba sai abin da Allah ya. Allah ya ga zuciyata, zai kare ni daga sharrinka. Kallon sama da ƙasa ya wurga mata sannan ya ce, Khairiya kenan, abin da baki gane ba shine halinki iri ɗaya ne da na uwarki. Ba ku da kamun kai, yanzu ke gaba ɗaya wata ɗaya ne da 'yan kwanaki gaba ɗaya sanin da kika min. Sannan bayan haka saboda da ke gaba ɗaya bai fi sabo da ke gaba ɗaya bai fi sati 2 ba. Amma saboda ke yar iska ce kin iya bi na mu yi tafiyar sati ɗaya. Don ubanki janyo ki ne ko kuma tilasta miki ne? Kin san kuskuren da kika yi? Bata ce masa komai ba sai kallonsa da take yi. Kuskuren da kika aikata duk bai fita kowa da kafar ki ki buɗe mota na ki shiga ba. Ina da bidiyo na tun daga fitowar ki a cikin hall ta sama har zuwa barin mu cikin school din. Ni ɗin da kike gani shu'umin gaske ne, sam sam bani da ko ɗigon tausayi a raina. In dai akan ki ne. Ta ɓare fuska ta ciki yanayin tashin hankali. Haba Bilal, don Allah kar ka min haka, don Allah kai haƙuri ka ji? Taɓe bakin sa yayi. Haba Bilal, don Allah kar ka min haka, don Allah kai haƙuri ka ji? Taɓe bakin sa yayi. Ina ga zan ƙara azaba mai yawa wurin mahaifiyarki har baƙin ciki ya sanya ta sheƙa lahira ba shiri. Zubewa ta akan gwiwowinta a karo na barkatai. Bilal, don Allah da musulunci ka rufa min asiri. Wallahi a masarautar da zan yi aure ba a auren sakakkiya. Ka rufa rayuwa ta asiri Bilal, kai duk abin da kake so kai da dukiyar momi na, amma ka bar ni da inganci na. Lafiyayyen mari ya sauke akan fuskarta. Wannan wallahi idan kika kuma gaya ni da Allah sai na ci ubanki.
Uwarki bata da imani. So nawa nake wa 'ya'yan mutane ciki wanda take ɗaukowa aiki sannan ta sanya in mayar da su gidajensu akan ba ni ba ne ba. So nawa ina wa yara fyaɗe masu aikin da take ɗaukowa, amma daga ƙarshe ta ɗaura min ta goya min baya. Shin su ba su da iyaye ne, ko kuma a'a su kalan jikinsu daban naki daban? Idan ban wulaƙanta ki ba, na kawar da budurcin ki ba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba wallahi. Duk na barki a haka ta ci bilis. Na fahimci ba zan samu kanki ba ta hanyar lallami ko desire pills. Rabin naki zan yi sai ta fi jin zafi, in kuma gayyato ta ta zo, sai in ga yanda za ta yi idan ta ganki a halin da take, wanda take tilasta ni ɗaukar 'yan aikinta in mayarwa da iyayensu akan ba ni ba ne ba na aikata. Ai irin uwarki ko tun a duniya ake fata a hukunta su. Ni nan da kike gani na tabbatar hukunci na yana nan zuwa, amma wallahi sai dai idan bana numfashi zan tafi. Ki tsammacin duk ranar da kika cika sati ɗaya da zuwa gidan nan. Duk gidan nan ido ne, ina da mai gadi a waje, ba inda zaki iya zuwa, ballantana ma a ɗakin nan zan rufe ki. Kya sha ruwa a toilet idan na fridge ya ƙare, tsinanniya diyar tsinannu kawai. Yana kaiwa nan ya zura rigarsa ya fice a ta wajen ɗakin, ya rufo ta, ya rufo ko ina na gidan ya ficewarsa. Wannan kenan. To gabaki dai hankalin masarauta ya tashi, Prince ya ta ɓata. Anna ita kaɗai sai da aka kwantar da ita a asibiti. Sannan babu wanda ya kula da wayoyinta da wasiƙar da ta rubuta har aka kwana 3. Sai a kwana na 4 sannan hadimarta Innori ta ga takardar da wayoyinta a kai. Bata ɓata lokaci ba wurin kaiwa matar sarki tunda Anna bata da lafiya. Nan take hankalin kowa ya tashi da jin abin da ta rubuta. Sarki kuwa ransa ya ɓaci sosai. Ya kai ya ce kuma kar a kuma neman ta. Amma a sirri sai ya aika gidan mahaifiyarta a duba masa, sai dai mai hankalin momi ne ya tashi don kuwa Riya bata zo mata ba, hasali ma kwana 2 ko wayar ta bata samu. Wayar sai ta ringin daidai a lokacin da yake parking a parking lot na gidan. Kallon allon wayar yayi ya ga momi ce. Dan gajeren tsaki ya sannan ya cikin gidan yana ƙunƙuni a ransa. Da sallama ya shiga falon sannan ya nemi wuri ya zauna suka gaisa. Ba ga ina kiran wayarka ba ne ba Bilal? Kallon sama da ƙasa ya mata sannan ya ce, to tunda a cikin gidan zan shigo dole sai na ɗauka, ai na san kina nan yau weekend. Ya maganar resigning da nace ki yi a wurin aiki kin yi kuwa? Na rubuta, ai na ce zan ajiye aikin ko? Ato dan na ga son aikin naki ya raba ki da sarki bare ni talaka. Kika guji mai kuɗi bare ni talaka ma. Dan gabar da kai ta abin da ya ishe ta ya ishe ta. Bilal, dan na sanar da kai asalin labari na ba shine zai baka damar riƙa jifa na dukkan kalaman da suka zo bakin ka ba. Taɓe baki. Dama ita gaskiya ya dace ne da ita, in ba rashin hankali mata ba, ya kina auren sarki ki zaɓi aure a kansa. Ni mace ta mun wannan izgilancin wallahi ba zan sake ta ba. Bata ce masa komai ba akan magana sai cewa tai, Bilal, ina cikin matsananciyar hali. Khairiyya ta gudu daga gida wai dan za su aura mata dan sarkin garin nan. Bata san sa ba saboda bata san sa saboda kurma ne. Bilal, tsoro nake ji. Khairiyya is just 18 fa. An binciki card ɗinta ko tana withdrawing kuɗi, amma card ɗin yana hannun wata mai sayar da abinci a school nasu, akan wai tana saya wa mutane abinci kullum ana zarewa. Ka ji wani shirme. An ce ta bar wayoyinta gida, ta rubuta leta akan ba za ta dawo ba sai idan an fasa aura mata kurman nan. Na rasa yadda zan yi. Ina tsoro don kar ta faɗa hannun ɓata gari. Sosa kansa ya ce, ai kaji shi ake gudu. Uwa ta guji aure, gashi ai ma tun kafin a yi auren tana gudun shi. Yarinyar nan so take ta ɗaga mana hankali a banza wallahi. Yanzu me mafita ni kam? Kanan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Tsintar aya kashi.